Hayaniya ta kaure a Najeriya akan motar da Tinubu zai siya wa matarsa. Ana zargin hukumar Hisba tana wuce gona da iri a Kano. Hukumar Hisba dai a jihar Kano, wadda take a ƙarƙashin jagorancin fitaccen malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ta buɗe wuta akan aiki a cikin kwanakin nan, inda take shiga lungu da saƙo tana zaƙulo ɓata gari. Sai dai wani abu da Hisban take yi a cikin aikin nata ya tayar da ƙura sosai a jihar Kano, inda har wasu ke ganin abin da Hisba ɗin take yi kwata-kwata bai kamata ba, kuma babu tsari a ciki. Wannan kuma da kuke gani wallafa ce daga shafin Freedom Radio wadda take cewa Hisba ta kamo mutane 51 a Pikalo da Kabuga da titin Murtala Muhammad. Wannan kuma duk gurare ne a cikin birnin Kano waɗanda Hisba ɗin ta shiga ta zaƙulo waɗannan mutane har guda 51 akan zargin aikata laifuka iri daban-daban, musamman laifukan baɗala da sheƙe aya da iskanci. Ga kuma wata sabuwar wallafar ita ma dai daga Freedom Radio wadda ita kuma take cewa Hisba ta sace kamo mata da maza 48 a Ɗanbare da ƙofar Kabuga da titin asibitin Nasarawa. Wato anan kuma mata da maza gaba ɗaya aka rakito har guda 48 akan dai zargin aikata irin waɗancan laifuka da muka faɗa a baya na iskanci da sheƙi aya da karuwanci da dai sauransu. To a irin wannan samame ne da Hisba take sai ta kai ziyara wani otal a Kano mai suna Sarina, kamar yadda ake wallafawa a shafukan sadarwa, inda Hisba ɗin ta cika hannayenta da al'umma maza da mata, wanda a nan ne kuma jami'ai na hukumar Hisba ɗin suka ringa cakumar mata suna cilla su a mota, duk da cewa kuma su jami'an maza ne. Wannan abu kuma ba daɗi ba ragi shine abin da ya tada ƙura a Kano, inda aka yi ta cece kuce akan cewa ya za a yi namiji ya ringa cakumar mata yana cilla su a mota. Me yasa ba za a ɗauki mata 'yan Hisba ba? Tunda dai addinin Musulunci bai yarda mutum ya taɓa matar da ba muharramarsa ba. Kuma su waɗannan jami'ai na Hisba kai tsaye aikin addini suke yi. Akan haka ma aka ɗauke su aiki, kuma akan hakan suke aikin. Sai dai a wani ɓangaren kuma wasu na ganin ai abin da Hisba ɗin suka yi na cakumar matan daidai ne, babu wani kuskure ko kuma laifi a ciki. Za a iya saka shi a babin larura, wato dai kamar yadda likita namiji yake duba mace wadda ba muharramarsa ba har a gurin haihuwa. Haka su ma 'yan Hisba za su iya cakumar matan da ba muharramansu ba su cilla su a mota, musamman idan matan sun yi tirjiya akan cewa ba za su shiga motar ba. Wani bawan Allah wanda ya saka sunansa a matsayin lauya a shafin TikTok ya bayyana ra'ayinsa akan wannan, ga kuma abin da yake cewa.
Waɗannan 'yan Hisba ne a nan Kano. Ga su nan sun zo, ina ji ko hotels ne ko ina ne suka je, ban san ina ba ne, amma dai gashi nan kuna ganin yadda suka kamo mutane maza da mata, suke rungumo matan, suke tunkuɗa wasu jefa cikin mota, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abin takaicin ba wai aikin Hisban ba, ba kuma aikin dokar ba, da sunan musulunci mutum zai yi abin shi wanda nashi ne na jahilcinsa. Yanzu irin wannan shi yake janyo wa musulunci zagi ga duk wanda bai fahimci addinin musulunci ba. In ka jira yanzu cikin kwanakin nan zaka ga wannan bidiyon za a riƙa ɗauka ana cewa musulmai haka suke treating mutane, wanda kuma kai ka janyo ma musulunci. Saboda me? Either of the two, ko dai ka san musuluncin ka ajiye shi kai son zuciyarka, ko kuma baka san musuluncin ba ka je kana aikin musuluncin. To a nan mutane da dama sun sha samun problem da hukumar Hisba. Ana kuka da ita akan abubuwa da dama, wanda ɗaya daga cikinsu shine rashin iya aikin akan yadda doka ta musulunci ta tanada. Da azarbaɓinka duk san addinin kan nan baka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba, wanda shi ya zo da addinin musuluncin kuma ya koyar da sahabbansa kuma haka suka rayu a kansa. Amma baka taɓa jin inda aka ce maka yau haka sahabbai suka rayu ba. A ce mutum yana saɓo, ka bi shi inda ya je ya ɓuya yake saɓon, ka ciro shi ka zo. Yanzu a wane musuluncin kai kake yi wanda ka koyo cewa dan ka zo a matsayinka na ɗan Hisba ka kamo mace da hannunka ka damƙo ta, ka janyo ta, ka ɗora ta kan mota? Waye baka wannan dama? Sannan duk wanda ya ɓuya, akwai hadisin da Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda da shi, wanda ya taka gida ya tsallaka ya shiga ya iske wani dattijo ya tara mata ana rawa ana shan giya ana waye. Idan ka san tarihin, in ka san wannan hadisin me yake magana akai, ka je ka ji daga ƙarshe suka ƙare da Sayyidina Umar, dattijan da yake ba jahili ba ne, da ya faffaɗa masa maganganun cewa Allah ya ce la tajassusu, ba a shiga a yi binciken abin da kwakwab Allah ya sa wani ya shiga ya ɓoye shi, ka je ka binciko shi ka fito da shi. Daga ƙarshe Sayyidina Umar fita ya daga gidan ya ƙyale shi, saboda ya san cewa shi ya saba ma Allah. To ba a san wannan a musulunci. Allah ya darajanta ɗan adam. Duk mai laifi in ya fito fili yana bayyana shi. Kuma ni kullum ba wai ina da matsala da aikin Hisba ba ne kawai. Matsalar aikin Hisba da nake da shi ta shafi abubuwa irin waɗannan. Yanzu na ɗaya a Kano, abubuwa na rashin tarbiyya da ake yi a garin Kano, wallahi ko ni nan ka sa ni a gaba, ba ma'aikacin Hisba ba ne ni, ka ce mun in kai ka guraren da ake abubuwa na rashin wanda kare ba zai ci ba, wallahi zan nuna maka su, kuma an san da su. Amma wai sai kaga ana selecting guri kaza za a je a yi aiki, akan wane kaza za a yi aiki, wane kaza da wane kaza su shekaru suna abin da suka ga dama, ba wanda ya isa ya taɓa su.
To yanzu dai a taƙaice ga bayanin wasu daga cikin mutanen da Hisba ɗin ta ram da su, wato ta kama su. Daga bisani kuma sai mu tsallaka labarinmu na gaba, wato labarin da Bola Ahmed Tinubu zai ɗebi maƙudan kuɗi a asusun Najeriya na dubunnan miliyoyi ya gwangwaje matarsa mai suna Remi Tinubu da tsala-tsalan motoci na alfarma.
An same ni ne a bakin titi ina kan mashin, aka tara mashin ɗin aka sauke ni.
Zan ina tafiya sai wani ya faka da mashin in so in tafi, lokacin yan Hisba sun tafi motocinsu da yawa, na gansu minai da Hisba za su kama ni, in ni mai laifi ne sanda na gansu zan iya guduwa.
Mun kwana guri ɗaya amma ban kwana da ita ba ne. Tana guri ɗaya nan na guri ɗaya.
Ahmadu Bello.
Ahmadu Bello.
Ina tafiya akan mashin ƙarfe 9 da wani abu na dare.
Daga ina kike?
Daga gidanmu nake, zan je ai mun allura a Remedi.
Baki da lafiya?
Eh.
Ina ne gidan naku?
Gidanmu nan yana Suleiman Crescent.
Kawai sai ga an kama ki?
Kawai ba su tsaya sun tambayi komai ba, kawai suka tsayar da mai mashin ɗin, kawai suka sani a mota.
Yanzu kin yi musu bayanin cewa ke daga gida yake?
Tambaye ni ba. Har yanzu ba su tambaye ni ba sai yanzu da kake tambaya ta.
Yan uwanki sun san kina nan? Baki ba a baki dama kin yi waya da su ba kenan. To idan yan uwanki sun ga wannan tattaunawa, me kike so a miki?
Ni ina kwance na idar da sallah, kawai na ga mutane sun faɗo min cikin ɗaki, wai in tashi mu tafi, kuma gidana ne, gidan mijina mutuwa yi, wai in tashi mu tafi. Na ce ina za mu je? Wai in ban tashi ba za su dake ni.
Yanzu ke kaɗai ce a gidan?
Ni kaɗai ce a gidan, sai student da na sa guda biyu.
Kuma ba wasu ne suke zuwa ba, daga ke sai ɗalibai?
Wallahi ba waɗanda suke zuwa, ni ba na ma zama, sana'a nake.
Yanzu to kin yi musu bayanin?
Ba wallahi ba su tsaya na musu bayani ba, cewa suka kawai in zo mu shiga mota.
To yanzu ke me yake fatan a yi miki?
Ni ba wani abin da za a yi min sai da in ce Allah ya saka mu.
Kin ba za ki ganin za ki ƙara musu bayanin cewa ke ga abin da ya faru da ke, ba wani abu ke a gidan na ba, sana'a ke?
Ai ba su tsaya na musu bayanin ba sai da muka zo nan, nan ma ban yi bayani ba sai yanzu kai da kake tambaya ta.
An same ni na dawo daga wurin aiki na.
Aikin me yake?
Aikin jarida.
To me ya faru da ke sirrin kya saka?
Kawai ni dai na ga sun kama ni sun ce min in shiga mota, ni kuma na shiga saboda na san ni ban aikata laifin da za a kama ni ba.
To a me suka same ki?
A hanya kawai ina tafiya suka kama ni.
Kin nuna musu shaidar ke da?
Na nuna musu shaida ta da ID card ina.
Amma me suka ce?
Sun gaya min cewa idan muka je can duk abin da za a yi sai a yi.
To yanzu a nan din kin yi bayani?
Ba su yi amfani da damar mu ba, suna amfani da damar su ne.
Yanzu me yake fatan a miki?
Ni fatan ra'ayina Allah ya fidda mu lafiya cikin wannan yanayi da muke ciki.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, 'yan Najeriya sun fusata inda suka buɗe wuta akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ƙudurin shugaban ƙasar na siya matarsa mai suna Remi Tinubu dalliliyar mota ta alfarma, wanda ya sa 'yan Najeriya suka ja layi akan cewa wannan kwata-kwata bai kamata ba. Babu dacewa a ciki, babu cancanta, babu kuma tausayi da sanin ya kamata.
Yawancin 'yan Najeriya suna ganin yanayin da ake ciki a ƙasar na taɓarɓarewar tattalin arziki da lalacewarsa da kuma ƙuncin rayuwa da talakawa ke ciki da rashin tsaro. A wannan yanayi da ake ciki a Najeriya, bai kamata a ce shugaban ƙasa zai ware wasu dubunnan miliyoyi ya siya wa matarsa mota ba. Domin siya wa matar tasa mota ba shine maganin matsalar talakawan Najeriya ba. Da farko dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai kashe kuɗi naira biliyan 28, wato naira miliyan 28,000 kenan, inda za a kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe a wajen gudanar da fadar shugaban ƙasa. Sai kuma wasu kuɗi da za a kashe sama da naira biliyan 2, wato sama da naira miliyan 2,000 kenan, waɗanda su kuma za a kashe su a wajen siyan motocin alfarma na fadar shugaban ƙasa. Bayan wannan kuma sai wasu kuɗi kusan naira miliyan 3,000, su kuma za a sayi motoci ne na gudanar da ayyukan shugaban ƙasa. Akwai kuma wasu kuɗin naira miliyan 4,000 na gudanar da gyare-gyare a gidan shugaban ƙasa. Sai kuma wasu naira miliyan 2,000 da miliyan 500 da su kuma za a gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa da su. Bayan wannan kuma sai kuɗin motocin da za a siya wa matar shugaban ƙasa mai suna Remi Tinubu, da su ma kuɗin da aka ware ya kai naira miliyan 2,000 da miliyan 500, wato kuɗin motoci da za a siya wa Remi Tinubu. Daga ƙarshe kuma sai wasu maƙudan kuɗin naira miliyan 12,000 da miliyan 500, su kuma na ɓangaren jirage na fadar shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasar Najeriya da Bola Ahmed Tinubu tun lokacin da ya janye tallafin man fetur a ƙasar aka shiga ha'ula'i, aka shiga halin ƙaƙa-na-kayi, yunwa ta tsananta, tsadar rayuwa ta yawaita, talauci ya zama abokin al'umma, wanda a cikin wannan yanayi a Najeriya yunwa ta kashe mutane ba za su ƙirgu ba. Sai dai Tinubu yana ta ba wa talakawan Najeriya haƙuri akan cewa a ci gaba da jurewa, komai zai wuce. Tashar Sabuwar Mujalla ta samu wannan labarin ne daga shafin BBC Hausa.